Dan wasa Cristiano Ronaldo na iya barin ƙungiyarsa ta Al Nassr, kuma ƙungiyar ta gasar Saudiya na shirin maye gurbinsa da ɗan wasa Muhammad Salah ko ɗan wasa Bruno Fernandes. A cewar jaridar The One Paper, Cristiano Ronaldo na iya barin ƙungiyar Al Nassr domin komawa tsohuwar ƙungiyarsa, wato Sporting Lisbon. A wani ɓangare kuma, ƙungiyar ta gasar Saudi Arabia na shirin maye gurbinsa da ɗan wasa Muhammad Salah ko ɗan wasa Bruno Fernandes idan ya tafi. Ronaldo bai buga wasa na biyu ba a jere ga ƙungiyar ta Al Nassr a ranar Juma'a saboda rikicin da yake yi da kulab ɗinsa. Rahotanni daga jaridar ESPN sun ce ɗan wasan mai shekaru 41 yana ƙin buga wasa a halin yanzu saboda rashin jin daɗinsa da irin tallafin 'yan wasa da asusun gwamnatin na Saudi Arabia ya baiwa ƙungiyarsa a kasuwar sayar da sayar da 'yan wasa ta hunturu. An danganta Sporting Lisbon da ƙoƙarin da tsohon ɗan wasan nasu wanda ke da sharaɗin sakin kwangila na fam miliyan 43 wanda zai fara aiki a lokacin bazara. Jaridar One Paper ta ce jami'an Saudiya ba su damu sosai ba idan Ronaldo ya bar gasar. Maimakon haka, za su ƙara ƙoƙarin ɗauko ɗan wasa Muhammad Salah ko ɗan wasa Bruno Fernandes waɗanda suka daɗe suna cikin burin gasar. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Real Madrid na shirin neman ɗan wasa Rodri daga ƙungiyar Manchester City. A wani rahoto daga jaridar Teamtalk, ƙungiyar Real Madrid na shirin miƙa tayin kuɗi mai tsoka domin ɗaukar ɗan wasan tsakiyar na ƙungiyar Manchester City Rodri a lokacin bazara. Wannan na zuwa ne yayin da ake tsammanin Manchester City na iya shiga sabon zamani bayan kocin ta na yanzu, wato Pep Guardiola. Real Madrid na ganin cewa ƙungiyar na buƙatar jagoranci da ƙwarewa a tsakiyar filin wasa, kuma suna kallon Rodri a matsayin wanda zai iya zama kaftin ɗin ƙungiyar nan gaba. Rodri, wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or ta shekarar 2024, ya taɓa bayyana cewa zai iya la'akari da komawa Spain tare da makomar Pep Guardiola a City ba ta tabbas. Bazaran nan ta bana na iya zama lokaci mafi dacewa da zai koma Santiago Bernabeu. A nan kuma za ku ji cewa Manchester United na sha'awar ɗaukar ɗan wasa Locatelli daga ƙungiyar Juventus. A cikin rahoto daga jaridar Calcio Mercato, ƙungiyar Manchester United na sha'awar ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Juventus Manuel Locatelli a lokacin bazara. Wannan makon ya kasance mara daɗi ga Juventus domin sun riga sun fice daga gasar Coppa Italia bayan Atalanta ta doke su, kuma yanzu suna fuskantar yiwuwar rasa ɗaya daga cikin muhimman 'yan wasan su. Locatelli mai shekaru 28 yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan tsakiya na ƙungiyar Juventus, kuma tsohon ɗan wasan na ƙungiyar Sassuolo ya fara tattauna da jami'an ƙungiyar Manchester United kan yiwuwar koma Old Trafford ɗin. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea na son ɗan wasa Samu Aghehowa daga ƙungiyar FC Porto. A wani rahoto daga jaridar Teamtalk, ƙungiyar Chelsea na shirin sake ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan gaba na ƙungiyar FC Porto, wato Samu Aghehowa. Chelsea ta haɗe tana bibiyar ɗan wasan mai shekaru 21 tun daga shekarar 2024, amma a wancan lokacin ya koma ƙungiyar Portugal maimakon zuwa Ingila. Tun daga nan Aghehowa ya zura ƙwallaye 47 a wasanni 76 da ya buga, abin da ya ƙara jan hankalin ƙungiyar Chelsea akan sa kenan. A nan kuma za ku ji cewa a cewar ɗan jarida wato Nicola Sahera, ƙungiyar Real Madrid na da matuƙar sha'awar ɗaukar ɗan wasan bayan ƙungiyar Liverpool Ibrahima Konate a kyauta a lokacin bazara, bayan da yarjejeniyar ɗan wasan ta na ba David Alaba da kuma ɗan wasa Antonio Rudiger ke dab da karewa a ƙarshen kakar wasa ta bana, kuma akwai yiwuwar su bar ƙungiyar. Real Madrid ta sa ɗaukar ƙwararren ɗan wasan baya a gaba a cikin abubuwan da take fifitawa. Rahotanni sun bayyana cewa Los Blancos sun riga sun miƙa wa Ibrahima Konate tayin kwangila mai tsawo har zuwa shekarar 2031 tare da albashi mai tsoka, ganin cewa kwangilarsa da Liverpool za ta ƙare a wannan bazarar. Liverpool na ƙoƙarin ƙara masa sabuwar kwangila domin kada su rasa shi a kyauta kamar yadda suka rasa ɗan wasan su wato Trent Arnold a kyauta inda ya koma ƙungiyar Real Madrid. Amma Real Madrid na ƙoƙarin lallashin sa da manyan alƙawura da kwangila mai tsawo. Ba Ibrahima Konate bane ba kaɗai a jerin burin 'yan wasan da ƙungiyar Real Madrid take son ɗauka, domin sun kuma sanya sunan ɗan wasan baya na ƙungiyar Borussia Dortmund wato Nico Schlotterbeck da kuma tauraron ƙungiyar RB Leipzig Castello Lukeba a matsayin wasu zaɓuɓɓukan da za su iya ƙarfafa garkuwar tsaron su. A nan kuma za ku ji cewa a cewar jaridar ESPN, ƙungiyar Real Madrid a shirye take ta ɗauki ƙwararren koci na duniya idan Alvaro Arbeloa bai kai matakin da ake buƙata ba. Wasu manyan sunayen da ake ta jita-jita a kansu sun haɗa da koci Zinedine Zidane, wato tsohon kocin ƙungiyar Real Madrid, da kuma Johan Cruyff, wato tsohon kocin ƙungiyar Borussia Dortmund da ƙungiyar Liverpool, yayin da kuma kocin Aston Villa na yanzu wato Unai Emery yana cikin jerin waɗanda ake kallon za su iya mai gurbin Alvaro Arbeloa. Arbeloa ya karɓi ragamar horar da Real Madrid ne a watan Janairu bayan Xabi Alonso ya bar ƙungiyar, amma farkon aikinsa a filin wasa na Santiago Bernabeu bai kasance mai sauƙi ba. A ƙarƙashin jagorancinsa, ƙungiyar Real Madrid ta samu manyan koma baya guda biyu, inda ta sha kashi a hannun ƙungiyar Albacete a gasar Copa del Rey, sannan kuma ƙungiyar Benfica ta doke ta a gasar zakarun Turai da ci 4-2. Duk da haka, rahotanni sun nuna cewa shugabannin ƙungiyar suna cikin natsuwa a halin yanzu, amma sun sanya masa manyan manufofi na wannan kakar Wasannin. Ana sa ran Alvaro Arbeloa zai gwagwarmaya gogayya domin lashe La Liga da kuma Champions League domin tabbatar da kujerarsa a matsayin koci. Idan ya kasa lashe ɗaya daga cikin waɗannan manyan kofuna, akwai yiwuwar Real Madrid ta nemi ƙwararren koci mai suna da ƙwarewa a bazara. Wannan lamarin ya ƙara nuna irin matsin lambar da ke tattare da horar da Real Madrid, inda nasarar cikin gaggawa ba zaɓi ba ce ba illa wajibi ne ga kocin. A nan kuma za ku ji cewa an tabbatar da cewa ɗan wasan baya na ƙungiyar Real Madrid Trent Alexander-Arnold zai samu damar buga wasa a gobe a gasar La Liga da za su fafata da ƙungiyar Valencia bayan da ya warke daga raunin cinyarsa. A cewar jaridar Diario AS, kocin Alvaro Arbeloa na ganin Trent Alexander-Arnold a matsayin muhimmin ɗan wasa a shirye-shiryensa na sauran kakar wasa, yayin da Real Madrid ke ganin shi ɗan wasa ne na dogon lokaci duk da cewa kakar wasanninsa ta farko ta kasance cike da rauni. Trent Alexander-Arnold mai shekaru 27 ya buga wasa takwas kacal a kakar wasa ta bana ga ƙungiyar ta Real Madrid, amma zai nemi yin babban tasiri a sauran wasannin da suka rage a kakar wasa ta bana. Duk da cewa ɗan wasa Dani Carvajal yana fama da raunin gwiwa, za a mayar da hankali kan Trent Alexander-Arnold domin cike gurbin da ake buƙata. A nan kuma za ku ji cewa Alvaro Arbeloa na ganin ɗan wasa Brahim Diaz a matsayin muhimmin makami a Real Madrid. Kocin Alvaro Arbeloa na ƙungiyar Real Madrid ya bayyana cewa ɗan wasa Brahim Diaz na iya zama makami mai muhimmanci a harin ƙungiyar, inda ya yaba da ikonsa na yin wasa a tsakiyar fili da kuma a gefen fili na gaba. Kocin ya ce Brahim Diaz na da ƙwarewa sosai wajen yin wasa a ciki da wajen fili. Dan wasa ne mai fasaha sosai dangane da yadda wasa yake da kuma wuraren da ake son kai hari. Zai iya amfani a wurare da dama da yanayi daban-daban, in ji tsohon kocin na Castilla. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Morocco yana da ƙudurin nuna ƙwarewarsa bayan wata damuwa a AFCON ta shekarar 2025, inda ya rasa bugun finality a wasan ƙarshe da tawagar ƙasar Senegal, wadda ya sa ƙungiyar tasa ta kasa ɗaukar wannan kofin kenan. Duk da haka ya yi fice a gasar kuma yana son maimaita irin wannan yanayi a matakin club. Tare da rashin halartar ɗan wasan Rodrigo, Vinicius Junior da kuma Jude Bellingham a wasan da ƙungiyar Real Madrid za ta fafata da Valencia, Brahim Diaz na da babbar dama ta shiga cikin 'yan wasan farko na ƙungiyar. A nan kuma za ku ji cewa bayan zuwan Michael Carrick a matsayin koci na wucin gadi a Manchester United, Bruno Fernandes baya buga wasa a matsayinsa na baya-bayan nan, sai ya koma matsayinsa na asali, wato namba 10, matsayin da yake so kenan, inda ya fice a 'yan makonnin da suka gabata. Ta ɓangaren koci Michael Carrick, matsar da Bruno Fernandes zuwa matsayin mai kai hari kai tsaye bai da wata wahala. Bruno na iya ƙirƙirar abubuwa kawai, yana da wayo sosai kuma wannan 'yancin yana masa kyau, yana da ƙwaƙwalwa ta ɗabi'a. Na san shi tsawon lokaci, na san ƙwarewarsa, halayensa, yana da kirki sosai, don haka ya kamata a bar sa ya nuna ƙirƙirarsa a wuraren da suka dace. Ya taimaka wajen zura ƙwallaye a baya-bayan nan ta hanyoyi daban-daban, kuma wannan shine abin da ya fi ƙwarewa a kai. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea ta samu ci gaba a tattaunawa kan yiwuwar ɗaukar ɗan wasan gaba na ƙungiyar Atlético de Madrid, wato Julian Alvarez, a lokacin saye da sayarwa. Wannan rahoto na ɗan jarida Jogi Baravelle daga jaridar Argentina ta ESPN ne. Ɗan jaridar ya ce ana tattaunawa sosai da ɗan wasan Julian Alvarez a cikin batun Barcelona da ƙungiyar Arsenal, amma abin da ake cewa yanzu shine ƙungiyar da ke ci gaba a hankali a tattaunawar ita ce ƙungiyar Chelsea. Chelsea na samun ci gaba a hankali kan batun Julian Alvarez, kuma daga bayan nan tattauna an riga an fara. Haka kuma an gaya min cewa wasu wakilan da ke cikin tsarin cinikin Julian Alvarez sun kasance a London a wannan makon suna kallon wasan Chelsea inda suka fafata da Arsenal. Waɗannan su ne ƙungiyoyi biyu da ke son ɗan wasan, amma a halin yanzu daga bayanai na Chelsea ce ta fi fifiko wajen ɗaukar wannan ɗan wasan. Ɗan jaridar ya ƙara da cewa tabbas Julian Alvarez na da sharaɗin sakin kwangila na euro miliyan 500 a Atlético Madrid, amma wannan sharaɗi yawanci ana amfani da shi ne wajen yin tattaunawa. Duk da haka ina ganin wannan abin da ya kamata a kula da shi ne Julian Alvarez, ɗan wasan ƙasar Argentina mai shekaru 26, yana da ingantacciyar kwangila da Atlético Madrid har zuwa shekarar 2030. A wannan kakar wasa Julian Alvarez ya buga wasanni 31 ga ƙungiyar ta Atlético Madrid, inda ya zura ƙwallaye 11 kuma ya taimaka wajen asistin biyar aka zura ƙwallaye kenan. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Chelsea Enzo Fernandez ya mayar da martani kan maganganun Jamie Carragher game da shi, inda ya bayyana cewa Carragher ya kira shi ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasan tsakiya a gasar Premier League. Ɗan wasan Enzo Fernandez ya ce, "Ina so in gode masa a fili bisa waɗannan kalmomin da ya faɗa game da ni. Na yi matuƙar farin cikin jin hakan daga wani shahararren mutumi kamar shi." Fernandez ya ƙara da cewa, "Ina ba da ƙoƙari na 100% a kowace rana, a kowane horo. Duk lokacin da na samu damar kare Chelsea."
Da saka rigar ƙungiyar, ina ba da mafi kyawun abin da nake iya yi saboda sun yi imani da ni. Ina son mayar da wannan amincewa gare su a filin wasa. Haka kuma ina son gode wa magoya bayan Chelsea waɗanda kullum ke nuna min soyayyarsu. Ina jin kusanci da su sosai. A nan kuma za ku ji cewa a wata tattaunawa da ya da jaridar Goal, tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na ƙungiyar Chelsea wato Eden Hazard, an tambaye shi wani ɗan wasa ne a gasar Premier League yake ganin bai samu yabo kamar yadda ya kamata ba. Hazard ya zaɓi ɗan wasan ƙungiyar Chelsea wato Moises Caicedo, har ma ya ƙara da cewa wataƙila shine mafi kyawun ɗan wasa a gasar gaba ɗaya. Wannan tambaya ce mai kyau. A matsayina na mai goyon bayan Chelsea, zan ce Moises Caicedo shine mafi kyawun ɗan wasa a gasar Premier League a yanzu, in ji Hazard. Caicedo na da muhimmanci ga Chelsea kamar yadda kowane ɗan wasa a ƙungiyar, inda ya buga wasanni 31 a kakar wasa ta bana. Har ila yau ya ƙara zama barazana ga masu tsaron raga, inda ya zura ƙwallaye biyar, wanda shine mafi girman adadin ƙwallayensa a wasannin ƙasashen Turai. A nan kuma za ku ji cewa a cikin jaridar Defensa Central, ɗan wasan tsakiya na ƙasar Italiya Sandro Tonali ya bayar da kansa ga Real Madrid, inda kulob ɗin na Newcastle United ke neman euro miliyan 90 a matsayin farashinsa. Jaridar mai mai da hankali kan Real Madrid, wacce sau da yawa ke bayar da jita-jita akan Real Madrid, ta bayyana cewa wakilan Tonali sun tuntuɓi Madrid ta hanyar masu shiga tsakani. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa Madrid ba su da niyyar ɗaukar Tonali domin shi ba irin nau'in ɗan wasan da suke so a babban birnin Spain ɗin bane ba. A nan kuma za ku cewa bayan kammala ƙara Fermin Lopez sabuwar kwangila, ƙungiyar Barcelona ta mayar da hankali kan makomar ɗan wasan gaba Ferran Torres, wanda kwangilarsa za ta ƙare a watan Yunin nan na shekarar 2027. Manyan shugabannin ƙungiyar Catalonia ba sa son Ferran Torres ya shiga shekarar ƙarshe ta kwantaraginsa ba tare da an warware makomarsa ba. Don haka daraktan wasanni Deco na shirin gudanar da tarurruka da wakilansa domin tattauna yiwuwar ƙara masa sabuwar kwangila. Ko da yake Barcelona na shirin neman sabon ɗan wasan gaba wato striker a bazara, Deco yana da tsare-tsare na dogon lokaci game da makomar Ferran Torres, wanda ya dawo da kyakkyawan salo a ƙarƙashin coach Hans Flick. Ferran Torres mai shekaru 25 ya nuna bajinta sosai a wannan kakar wasa, inda ya zura ƙwallaye 16 zuwa yanzu, abin da ya sa ya zama ɗaya daga cikin muhimman 'yan wasan harin Barcelona kenan, saboda salonsa da ƙwarin gwiwarsa sun sa ya sake zama ɗan wasan da magoya baya ke jin daɗin kallo. Haka kuma ƙwarewarsa ta ja hankalin wasu manyan kulob-kulob na Turai waɗanda ke sa ido a kansa, abin da zai iya sa Barcelona ta fuskanci ƙalubale wajen riƙe shi kenan. Wannan yasa tambaya ta taso: shin Barcelona za ta iya ɗaura Ferran Torres da sabuwar kwangila mai tsawo, ko kuwa wata ƙungiya za ta ƙwace shi? Wannan lamarin na nuna yadda Barcelona ke ƙoƙarin gina ƙungiya mai ƙarfi na dogon lokaci ta hanyar riƙe muhimman 'yan wasa tare da haɗa sabbin taurari domin dawo da martabar su a Turai da gasar La Liga.